Ƙarfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International a kalalibo akan mitoci 19.25.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Donald Trump, shugaban Amurka, ya ce jiragen yaƙin su na ruwa da na sama da dakarun ƙasar za su gaba da kasancewa dab da ƙasar Iran a daidai lokacin da Isra'ila ta kai wani hari wanda ya sandiyar mutuwar mutane da dama a yankin Lebanon. Ƙasashe da dama ne yanzu haka ke ci gaba da yin kira na ganin an kawo ƙarshen wannan al'amari, yayin da 'yan bindiga a Najeriya suka kashe akalla mutane 60 a hararen da suka kai a wasu ƙauyuka 10 na jihohin Kebbi da Neja a arewa maso yammacin wannan ƙasa. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari da ya shafi Amurka, inda shugaban Donald Trump ya ce jiragen yaƙi na ruwa da na sama da dakarun sojan ƙasar za su ci gaba da zama a kusa da Iran, tare da yin barazanar cewa Washington za ta sake ci gaba da lugudan wuta idan har Tehran ta ƙi yin biyayya ga yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth, Trump ya yi barazanar cewa muddin Iran ta ƙi ba da kai bori ya hau, to ta kwana da shirin cewa za ta fuskanci munanan hare-hare waɗanda ba ta taɓa ganin irinsu ba. Dama dai an ji Iran ɗin na bayyana cewa rashin tunani ne a ce ta ci gaba da tattaunawar yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin da Amurka, alhali Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare Lebanon. Hakanan alamu na nuna cewar ɓangarorin biyu sun barranta da juna kan shirin samar da nukiliyar Iran, domin Trump ya ce Iran ta amince da dakatar da inganta makamashin uranium, daidai lokacin da aka ji kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Qalib ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da suka cimma ta ba su damar inganta sinadarin na uranium. Idan dai ba a manta ba, a ranar Talatar da ta gabata ce Amurka da Iran suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta 'yan sa'o'i kaɗan gabanin ƙaddamar da munanan har-har da Trump ya ce zai yi kan Iran a yaƙin da suka shafe sama da wata guda suna yi, inda a ƙarƙashin yarjejeniyar dukkanin ɓangarorin suka amince da buɗe mashigar Hormuz, wacce ake amfani da ita wajen fitar da kashi 20 na makamashin da ake amfani da shi a duniya.
A gaishe ka, Kamis Sale. A daidai lokacin kuma rundunar sojin ruwan Iran ta umarci ƙasashe masu amfani da kuma jigilar kaya da dama ta mashigin Hormuz da su dakatar da haka, kasancewar mashigin zai kasance a rufe. Matakin da ta ɗau biyo bayan harin da Isra'ila ta kai Lebanon wanda ya sandiyar mutuwar mutane da dama. Sakon daga rundunar sojan ruwan ya ce masu jiragen ruwa na buƙatar samun izini daga Iran don jigilar kaya, tare da yin gargaɗi na cewa duk waɗanda suka kaucewa hakan to su kuka da kansu. Ƙasashen duniya na ci gaba da yin tir da Allah wadai biyo bayan kisan mutane da dama a Lebanon da Isra'ila ta aikata a jiya Laraba, al'amarin da ya kai shugaban Faransa Emmanuel Macron mayar da martani da kuma yin kira kamar haka.
Notre souhait dans ce contexte, c'est
Fatanmu a wannan yanayin na tsagaita wuta a wannan rikicin shine ya shafi Lebanon, banda haka da sauran abokanan hulɗa da ke da hannu a wannan mataki na ganin sun shimfiɗa tsari da zai yi aiki tsawon watanni, da sa ran ganin Amurka da Faransa na daga cikin waɗanda ke da hannu a zancen. A ɗaya matakin yana da tasiri da ƙarfin ganin a kawo goyon bayan da ya dace ga ƙasar Lebanon, hanyar da za ta kai ga baiwa rundunar ƙasar cikakken ƙarfin da ya dace don kare faɗin ƙasar a yaƙin da suke yi da ƙungiyar Hezbollah.
Territoire et lutter efficacement contre le Hezbollah.
Fasarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Koriya ta Arewa ta harba wasu shu'uman makamai masu linzami da ke cin gajeren zango kenan guda biyu a jiya Laraba, labarin da makwabciyar ta Koriya ta Kudu ta sanar da kuma danganta shi da tsokana a wannan lokaci da ake fama da rikici a wasu yankuna na duniya. Shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung na sa ran ganin ƙasashen biyu sun cimma kyakkyawar dangantaka, wanda tun bayan hawansa karagar mulki a bara yake ta ƙoƙarin ganin hakarsa ta cimma ruwa. A Turkiya, jami'an tsaro sun sanar da kama kusan mutane 200 bayan harin da aka kai a ofishin jakadancin Isra'ila da ke Istanbul. Ministan shari'a na Turkiya Akin Gurlek ne sanar da haka a jiya Laraba, inda ya jaddada cewa hukumar tsaro na ci gaba da gudanar da bincike da nufin zakulo da kuma tantance ko waɗanda suka kai wannan hari na samun goyon baya daga wata ƙungiya.